Wannan canjin shugabannin tsaro kaman ba wani sabon abu ba ne, domin an saba gani. To amma dai abin da muke gani shine kaman yadda 'yan bindigan nan suke zafafa hare-hare a yankuna da dama na jihar nan, muna kallon canjin wa'innan shugabannin tsaro duk da yana da alaƙa, ba ka iya cire shi da nasaba ta siyasa. Amma abin da muke kallo, samar da sabon tsari na yanayi a shi shugabancin harkar tsaro, musamman sojoji, zai taimaka ƙwarai, musamman idan sun zo da sabon karsashi.
Dakta, ku ne masana. Wace irin gudunmawa waɗannan sabbin hafsoshin ke buƙata domin sauke nauyin da aka ɗora musu, kuma zuwa wane lokaci ne ya kamata a fara ganin canji a Najeriya?
Nauyi ne wanda gaskiya sai sun yi hanzari wurin ƙoƙarin tabbatar da cewa sun biya buƙatar ɗan ƙasa a cikin ƙaramin lokaci. Ba zan iya ɗiba musu ba in ce ga lokaci, amma dai gaskiya cikin ɗan ƙaramin lokaci, don idan ba su yi ɗin ba, goyon baya da wannan kwarjini wanda suka shigo da shi gaskiya zai iya zubewa a cikin ɗan ƙaramin lokaci. A taƙaice dai su fahimci cewa akwai wannan nauyin a kansu, kuma ba lokaci ba ne na walwala, lokaci ne na tabbatar da cewa sun shiga aikin nan wurjanjan da tabbatar da cewa sun buƙatar nan da ɗan ƙasa ke da shi da kuma ita gwamnatin da ta naɗa su take da shi. Sun ci kan mu manta cewa an fara buga gangan siyasa na zaɓen da za a yi na shekara 2027. Kusan shi shugaban ƙasa abin da yake son yi ya tabbatar da cewa ya bayar da fage na yadda za a yi zaɓen nan ba tare da matsalar tsaro ya shafi abin ba. To kin ga ɗan ƙaramin lokaci ne daga nan zuwa watan 12 wanda shi ya ba su kenan.
To Muhammad Muhammad Mono, idan aka baka dama, wace shawara ce za ka bai wa waɗannan sabbin hafsoshin tsaron Najeriya, musamman ma wajen tunkarar matsalar tsaro a jihar ka?
Harkar nan ta ta'addanci a arewa maso yamma ta yi zahin da muke kallon bambancin ta da Boko Haram kawai aƙida ne, amma yawan zafafa hare-hare da yadda suke kashe mutane a masallatai lokacin sallah asuba da sauransu a gonaki, yana da kyau ma ita hedikwatar tsaron da ke Abuja ma a maido ta arewa maso yamma. A maido ta arewa maso yamma, a ba su lokaci cewa daga nan zuwa lokaci kaza ana so su kakkaɓa 'yan bindigan nan, su kore su daga dazukan arewa maso yamman nan zuwa wani lokaci. Domin idan ba a yi haka ba, rundunonin tsaro da wa'innan operations ɗin da ake yi a jihohin Zamfara da Katsina suna zama kullum ana tahiya ne kamar tahiya hawainiya. Domin mu matsayinmu na matasa da sauran al'umma a jihar Katsina muna so mu gani ne a ƙasa.